Birnin Abujan Najeriya ta yi wa wasu muƙarraban gwamnan Yobe gyaran fuskan ƙauyanci a ƙarshen mako. Jami'an na ɓoye sun gano yadda wasu muƙarrabai biyu suka faɗa hannun farantin Indomi biyu a 10,000, sai kuma wani jami'i da aka hango yana ta kukan yadda aka yi masa ƙanƙaran fuska a 750, baya ga waɗanda suka yi hotuna kalar ɗan Yobe a London. Tuni dai gwamna Mai Mala ya ƙudiri aniyar ramuwar gayya ta hanyar mayar da jihar Yobe birni a Najeriya. Shugaban majalisar zaman gefen titi a unguwar Kwarbai da ke birnin Zaria ya shawarci 'yan mata a garin da cewa su gaggauta amsar rigakafin murmushi da sauƙin kai ga mambobin majalisa. A cewarsa, rashin hakan zai sa mazan karkata akalar soyayyansu zuwa ga matan Kano a Najeriya. Sai dai ni Hausa Guy da jami'an na ɓoye mun naɗa wata jami'ar ɓoye da ke Zaria a matsayin jakadiyar sulhu. Gidan magungunan Ɗa'a ta ƙaddamar da rundunar sintiri na kankace kwabo a Zaria. Rundunar, a cewar shugaba Lawal Muhammad Mai Sa'a, za ta riƙa ziyarar duba lafiyar majinyata ko karɓan oda da kai musu magunguna har cikin gidajensu, kuma magungunan su ƙirƙiran asali da ƙarfin aiki kamar dai reza a saman tsoka. Su duba lafiyar ku su ba ku magani, ni kuma da jami'an na ɓoye mu taya da kalaman waraka. Ku yi garas ku samu lafiya da ikon Allah ko ma samu daman harƙalla. Da ni Hausa Guy da jami'an na ɓoye mun gano wani sabon salon ƙauna da zumunci a zuciyan 'yan Adamawa a Najeriya. Shugaban binciken ƙwaƙwaf na Hausa Guy ya gaya mana cewa kalar ƙauna da zumuntan matan Jimeta na shafin farko, sai shafin matan Mubi da kuma matan Jada a na uku. Sai dai binciken ya gaya mana cewa mazan ganye sun ci ganye kuma sun zauna a shafin kusa da na ƙarshe a faɗin jihar. Tawagar masu ɗaga darajar sabuwa da mai da tsohuwa yarinya na HH Technical Services a Abuja ta ƙara faɗaɗa ƙwarewanta wajen faranta zuciyar masu motoci a ciki da wajen Abuja. Kama daga ma'aikatan lab masu gano cutar mota na aka fi sani da diagnosis zuwa likitocin mechanical masu fiɗar mota ko 'yan buge masu saita jiki da kwalisar body da fentin oven, hatta saitin wheel da alignment. HH Technical Services na da maza da mata masu hazaƙa. Ku biyo su ko su biyo ku da jami'ansu na fili duk inda kuke. Jin daɗin ku dai motar ku, ita kuma motar jin daɗin ta HH Technical Services da ke kallon Human Right Radio da ke cikin garin Abuja. To ni kuma ga inda ƙwarewa ta tafi karkata, ba adireshi, don haka bisalam.